A gaskiya ba za mu iya cewa ga iya mutanen da ya taimaka ba, saboda mun yi abubuwa da yawa wanda ya taimaki mutanen, wani kuma ba ma yanzu zai taimake shi ba sai gaba. Saboda akwai project da muka yi na guidance and counseling, muna zuwa makarantun gwamnati muna karfafawa yara gwiwa akan abin da suke da shi wanda ba su sani ba, za mu tattauna da su, wanda shawarwari muke ba su wanda ba yanzu za su yi amfani da su ba sai gaba tukunna abin zai clicking a kansu. Kaga kamar blood drive donation da muka yi, wannan ba mu san iya adadin mutanen da za su amfana da wannan abun ba. Wanda muka fito da su daga prison, maybe wani yana da iyalai a ciki, kuma iyalan nasa sun shiga wani hali lokacin da bayana mun fito da shi, ba mu san iya mutanen da za su amfana ba a ƙarƙashin shi. To kaga abubuwan suna da yawa.
Kamar na borehole ma da muka yi a ƙauyuka, kaga ba ma ce ga adadin mutanen da suka sha ruwa a wannan rijiyar ba gaskiya.
Yawwa.
Saboda haka mu dai muna yi ne, muna duba projects ɗinmu ne, muna duba mu ga ina ne ake da bukata. Idan muna da shi za mu iya, sai mu. Idan ba za mu iya ba a karan kanmu, sai mu nemi taimakon wasu, ko ƙungiya ce ko mutane ne irin masu hannu da shuni. Wani zai ce maka yana son, yana ƙoƙarin so ya taimaka, za mu iya taya shi bincikowa ina zai taimaka. Kamar borehole ɗinmu, ba mu muka yi da hannunmu ba, mun je mun gaya wa akwai bayan Allah da suke so su taimaka, muka ce ga ƙauye kaza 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 ba su da ruwa, ba suna halin ha'ula'i. Bayan haka sai suka ce to shikenan, me suke bukata? Muka ce a fara da ruwa, shine dai so mun taɓi, kuma shine wanda ya fi kowanne muhimmanci. Aka je aka yi musu borehole. Mu ba mu je mun ba mu karɓi kuɗin kowa ba, sai muka haɗa su da mai yin borehole ɗin. Aka je aka gani, aka auna, suka biya su direct. Mu dai sanadi ne zan ce, ko in ce gada tsakanin su wanda za su iya taimaka da mabukatan, na irin su borehole ɗin kenan. Shi kuma na ba da jini, mun haɗa gwiwa ne da asibitin Malam Aminu Kano. Muka je muka ce musu gashi gashi ga abin da muke so ne muka yi. Muka zo, likitocinsu ne suka zo suka ɗibi jinin. Mu dai muka kira jama'a su zo su ba da jini su taimaka al'umma. Kuma a wannan su kansu asibitin Malam Aminu sun ce shine na farko, shine wanda ya fi kowanne yawa da suka taɓa samu a rana guda jinin da aka yi donating. Fiye da mutum 100 sun zo, fiye da mutum 200 ne za su samu amfana daga cikin wannan jinin da aka yi donating. Shine al'umma ƙungiyar sunanta Global Shapers Community. Ƙungiya ce da take da headquarters ɗinta a Geneva, Switzerland. Kuma mu muna zuwa ne, so muke mu taimaka al'umma duk inda muka je. Projects ɗinmu muna yin su ne wanda za su ba da maximum impact. Pardon my English.
A ba mu dama, muna so jama'a su ba mu dama don Allah da mu taimaka musu. Idan kuma kana so ka ƙara sanin abubuwan da muke da project da muka yi, za ka duba mu a yanar gizo-gizo www.globalshapers.org. A nan za ka same mu. In ka duba, insha Allah, in ka bincike Kano Hub, za ka ga irin abubuwan da muke yi.
A sunana Mila Shingu, ni corper ne a wannan garin Kano. Matsalolin da ke samun matasa a wannan kasanmu, musamman Kano nan, ya haɗu da shaye-shaye da kuma rashin aiki da dai abubuwa ɗewa ne. Amma rashin aiki kuma da shaye-shaye da matasa ke yi su ne matsalolin da ke damunsu a wannan kasanmu. Kuma irin hanyoyin da za a magance irin wayannan abubuwan shine samun musu aiki. In dai akwai an samu ma matasan nan aiki, kowa yana da abun hannu wanda zai iya yi, ya tashi da safe ya je ya yi, ya dawo da yamma.
Is Muhammad Usman, and as a youth of this country, I noticed that one of the things that are actually destroying our youth these days is the issue of drug abuse. I think our youths now have resorted to drug abuse, maybe because of the frustration that the nation has put us to. But I want to use this medium to advise our youths to please refrain from falling back on drugs because they only make it worse. They don't make things better. They only make things better for A second, and after that second, you feel worse than you felt before. So please, we should try to look for other positive means to go about our activities instead of going back to drugs.
Sunana Amfan Rehab Teams. Ina ga babban damuwa, abin da yana damun matasanmu a yanzu shine rashin aiki. Saboda aka ce akwai wani magana da yi da Turanci, aka ce "An idle man is a devil's workshop." Wanda bai da aiki yana a shi kan amfani da shi. In mutum ya zana bai da aiki, yana sa youth namu suna tafiya suna wasu abubuwan da bai da kyau, kamar sata da shaye-shaye. Amma idan mutum har ya samu aikin da zai yi, ina fata ba za su samu lokacin da za su je su yi ta sata ko suna shaye-shaye ko suna wasu shashancin da bai kamata ba. In har mutum yana da aiki, zai yi aikin shi, hankalin shi duk zai koma kan aikin shi, ba zai tunanin wani abun da zai kawo damuwa a cikin kasa ba.
Sunana Abdullahi Abubakar Zaria. Wato ni a tunanina babban abin da yake damun matasa a wannan lokacin shine wato ainihin rashin samun kula ta ɓangaren wato ainihin gwamnati da kuma kamar abin da ya shafi rashin aikin yi kenan. To wannan abubuwan abun yana damun matasa ba kaɗan ba, shi ke jawo wato ainihin rashin kwanciyar hankali da rikita-rikita, domin duk lokacin da mutum bai yi karatu ba, sannan kuma ya kasance bai da wani aikin da zai yi ya rinka rufa ma kanshi asiri, to a wannan lokacin sai ka ga ya fara tunanin wasu abubuwa wanda ba su na daidai ba, sai ta samun matsaloli daban-daban daban-daban daban. To a taƙaice ina ganin dai babban abin da yake cimma samari tuwo a ƙwarya shine na farko dai wasu rashin ilimi, wasu kuma rashin aikin yi.
To masu kallon mu, kun dai ga yanda hira ta kasance a dandalin matasa.
Da fatan kuma kun ji daɗin shirye-shiryenmu.
Kuma an ilmantu, an kuma nishaɗantu.
Kuma kun ga inda muka sake garzayawa National NYSC Secretariat don tattaunawa da matasa a dandalin matasa na wannan mako.
Don jin abubuwan da yake faruwa a can shi ma?
Don jin matsalolin matasa da kuma nasu ra'ayoyin akan da za a iya magance matsaloli.
Kana kuma mun je wajen abubuwan da ake yi ko?
Kwarai da gaske.
Kuma masu kallon mu sun ga abubuwan da aka yi da sauransu.
Sannan kuma mun ji ra'ayoyin matasanmu. Kuma matasanmu na gida za su iya turo irin waɗannan bidiyo na minti 1 ta hanyar wannan lambar wayar da suke gani a akwatin talabijin ɗinsu.
Zero menene ma?
Suna gani ai.
Au, suna gani?
Eh, suna gani.
To shikenan, sai su ɗauka.
Da wannan kuma muka zo ƙarshen shirin namu na wannan mako.
Au, shirin ya zo ƙarshe?
An gama. Ko akwai wani abu ne da ba?
A shikenan, mu haɗu next week ai ko?
A madadin shirin matasa a 360 da kuma dukkan waɗanda suka tabbata wajen kawo muku shirin, ni Hafsat Usman da na gabatar da To.
Ni yau sunana zai canja. Eh, sunana Muhammadu yau.
Muke cewa ku huta lafiya.
To Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya.
Ya aka yi sunan naka ya canza ne?
A, to ya ba zai canja ba?
Dalilin me ake canza suna? Ya rago ka yanka?
No Miss G fa sunan shi uku.
I'm rolling. Roll 3, 2, 1 and action.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saurara ku a cikin wannan shiri namu na matasa a 360.
Matasa a
To duk ɗaya ne ai. Kamar kullum yau sa
Daga murya. Sai kun daga murya saboda wannan I'm rolling.
Allah.
Action.
Serious?
Yeah, action.
Ke zaki abun nan. Na yi na.
So much. Ina zan je?
Yawwa. Good.
Did you cut it?
So su yi zan ai.